Kamar yadda na faɗa ɗazu, ka san a nan mutum yana buƙatar ya nutsu sosai matuƙa. Wato na ɗauka malam Zakariya, na ɗauka za ka sauƙaƙa mu, ka sauƙaƙa mana gaba ɗaya. To sai ka ƙara tsananta abin alaƙa da malam. Ka san abin da ya sa? Malam Babayo ya haƙo rikici. An ɗauko rikicin yanzu kuma kamar duka ku biyun kuna son a lulluɓe. A ya je ka ji wannan. Wannan rikicin sai an ɗauko shi tiriyan tiriyan inda ka ƙara kwaɓa min aikin shak Malam Zakariya. Sai ka ce da ya ka mana
Wato, roƙonka zan yi. Malam Babayo ya gaya mini wannan magana, na yi haƙuri. Kai ma kar ka gaya mini Allah.
Cewa ne?
Kar ka gaya mini, ni malam ne, kar ka gaya mini. Ni ɗalibi ne. Shi Malam Babayo ya sani, wannan ya sani da haka. Malamin ma da
Sannan malam Allah zaka da ni tawaru. Ba zama malamai da mu ne masu tawaru. To, la.
Babban bai fa.
A leda ka taka tafiya wuta. Leda ka taka tafiya wuta da kana ji kuma nan? Inda ka ƙara ɗaure ni mana sai ka ce mu ni da ku mun yi ittifaqi akan nasikh wal mansukh. Akwai nasikh wal mansukh inda ake shafe aya ko abin nan ko? Kaga kamar ai ba mu wannan ittifaqin ba, ba mu ma zancen nasikh wal mansukh a nan ba. Kuma baka san fahimta ta akan nasikh wal mansukh ba.
A ni na ginu ne akan tunda aya ta faɗa. Ni abin da nake tunani tunda aya ne zahiri, to kawai a wannan duk da ban son fahimtar fassara ta akai ba. Amma a zahirin larabcin da na kalla to shine kawai wannan.
Ba haka ba ne to.
To shikenan yanzu mu mun yarda akwai nasikh wal mansukh kamar yadda ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. To mu mun gina waɗancan hukunce hukuncin da ka kawo akan wannan dalili. Saura kuma abin da muke buƙata shine wannan abubuwa guda biyu na tambaya.
Ina haƙuri mana za a
Za a ɗan ƙara bayani ne saboda dama na cewa mu biyu ne za mu yi magana. Kuma dole wani abu wani zai magana sannan kuma ba za a iya fahimtar sa kai tsaye ba. A gane abin da shi malam yake magana akan nasikh da mansukh.
A'a, in dai maganar malam ce kakai masa sharhi, na fahimce shi sai. In dai ta mace wannan to kakai masa fiqh, na gane abin
Bari magana ƙarshe. To kar ka ji ya ce mu ba ni da shi ba ne ba, mu yana magana yana wakiltar ahlus sunna ne. Mu ahlus sunna da duk littattafan da
Wannan sharhi kake wato na ba fahimce shi.
Ya to shi.
Da ka ji na ce da kai da shi kaɗai yake nufi sai kai wannan. Kenan wannan bai da buƙata. Wato abin da yake malam, har yanzu dai an tono rikicin da ya an warware shi tukunna.
Na.
Hatta ko ahlus sunnati wal jama'a, idan kuka ɗauki ita waccan aya ta cikin suratul baqarati, sura ta 2 aya ta 105, 106, sorry, 106, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Wato a zahirin ta yadda kace larabcin, in aka bar a zahirin a larabcin ba ta zama dalili akan tabbatar da waɗancan hadisan ba. Musulmi ya riga ya rawaito mun karanta, to asirin ya riga ya tonu, ba yadda za a rufe wannan. Bari ku ji ayar fa cewa ta yi manan sak min ayatin, ba manan sak min suratin ba. A karan kallon aya ce Allah yake baya shafewa ko ya sa a mantar da ita sai ya kawo ce ta fita ko irin ta. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari sura ce guda sama da izu 2 yace ta bata. Ina zuwa mana, bari karasa ya kuri.
Na ji a saurara zan ƙara maka sharhi akan wannan. Nan ka yi maganan cewa min ayatin, amma akwai cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Ma sha Allah zai iya game sura da aya ko ba zai iya game ba?
To kaga dai dole dai shin nake ga maka dole dai yadda na faɗa tun ɗazun nan aka kiyarda.
A'a, zai game ko Ai yanzu kan tambaya, tunda in kai tafsiri nan kana magana akan sura, ni kuma nan kana kore dalili na akan cewa aya ce ake magana. To ai ga wani wanda yake illa ma sha Allah, to shine wannan zai iya dalilin.
Tabbatar da shafe sura ko ba zai iya gani?
Ba zai tabbatar ba nan ba.
To Me yasa?
To bari in gama da manin su. Kasan ban ce kuma akan manin su ba, wato ni almajiri ne.
Mana shi yasa tambaya.
Ya aka malam, Ni almajiri ne. Idan muka ɗauko magana an fara tiriyan tiriyan, sai ta yi reshi, reshen ma yi reshi, to nakan yi ƙoƙari reshe ba zai ɗauki hankali na daga kan asali ba. A haka yanzu sai a bujuro tambayoyi sama da 10.
A saman haka.
Yawwa.
Yanzu ana ganin da yawa.
Eh, kuma ina sane da asalin maganar, magana ce ta bambancin Warshu da Hafsu. Kuma ban ce komai akan nan ba. Na ce to hadisan ku ba batun bambancin wal'anhu la'anan kabira a Warshu a Hafsu da wal'anhu la'anan kasira ba wannan ya alamuna ko ta alamuna duk ba wannan ce matsala ba. Matsala shine ga a cikin littafin da ba ku da sama da shi in an ware Qur'ani da abin da ke ciki kunyar da gaskiya ne, ingantacce ne. Yanzu sahabin manzon Allah ya tabbatar mana da akwai sama da izu 2 ya bata. Ba fa cewa yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya manta bai koya musu ba.
Malam, saurara, kai haƙuri dan Allah.
Ba komai wallahi aka
Abinda mu muke buƙata wannan, ai in ka fahimci bayani na wannan, ya kamata ko dai mu tsaya akan wannan ko kuma mu tsallake wannan magana. Bayanin da muke yi shine da a ce sura ko izu 2 ko izu nawa, tunda Allah ya ce abin da ya ga dama zai iya faruwa, to ko ma abin ko ma menene zai iya daman Allah ya mantar da shi da aya da sura. Da haka tunda Allah ya ɗauki nauyin cewa la ya fi babil, kai kana ganin cewa kenan fa an ɓata wannan ba Qur'ani, tunda la ya fi babil, to tunda mun samu manan sa wancan na aya, ko mu za mu iya kawo maka ayoyin da suke nuna akwai wanda aka yi bayanin su yanzu babu su. Sannan suran da kake kawowa mun nuna maka cewa akwai sanuqulu ka falatan sa illa ma sha Allah. To kaga kenan wannan idan ka hada, in ka ɗauki lafiyar batil min bayni yadayhi, wannan duka zai fassara maka cewa akwai naskun da mu muke magana a kansa. Sannan la yatihi batil min bayni yadayhi, kenan idan ka nuna mana wannan ba shi ba ne, wancan ba shi ba ne, to kenan gaba ɗaya ma Qur'anin babu batilun din ya ci min kulli makani. Da haka muna buƙatan kawai eh kaza ne shine kawai, wannan ba wani abu ba ne, kaza shine, ba mu da wani buƙata wani dogon bayani.
Aka ramaka Allah kace in yi haƙuri ko?
Yi sai ka ga mini.
To kai ma kai haƙuri. To kai ma kai haƙuri. Cewar an nace kaza nace kaza, to kenan batilu ya zo cikin Qur'ani ne kullum makani. Ka gani ba faɗi haka ba.
A'a, to ka nuna cewa wannan ba shi ba ne, wancan ba shi ba ne.
Eh, ina zuwa mana. Kai haƙuri mana. Kai haƙuri.
To kenan menene?
Kai haƙuri.
Assalamu alaikum.
Ya iya haƙuri.
Suna girmama shugabanci.
Eh, to haka ne.
Musamman mutanen Ahlus Sunna.
Wannan gaskiya ne, kuma su suka ce ma dole sai ka zama shugaba.
Yau suna girmama shugabanci.
Eh.
Tambayoyi ne guda uku. Akwai bukatan shi ya fassara ya ya fahimci manan sak. Kai ka fassara ya ka fahimci manan sak. Da kuma illa ma sha Allah wanda ya kawo wannan aya. Yau san ku falatan sa illa ma sha Allah. Yanzu shi tambaya aka masa. Akwai buƙatar ya ba da amsa. Ya kamata ya sauka tukun sai ɗaya ya hau. Kamar yadda nake fahimta, wannan shine ɗan gyaran da na hango. Assalamu alaikum.
To yanzu malam ka baka ji shawarar da ba?
Na gane.
Kenan malam sakin ayatin da sani kuri uka falatan sa za mu shigo mu saurare ka. Ka ga mana abin da Allah ya azurta ka da shi na fahimtar ayoyi. In ka faɗa ni ma sai a bani dama in faɗi abin da na ɗan gane ko da ba daidai ba ne. Muka yi wataƙila wannan zai taimake mu gurin mu koma kan karatun, amma ina son ka gane kafin ka hau malam. Wannan Alƙur'ani ɗin 60 ba ni da shakka ko kaɗan cewa daga Allah yake. Ka kula da wannan. Ba ni da shakka ko kaɗan akan ɓarna a ce ta shiga ciki, ban yadda ɓarna ta shiga ciki ba. Wani abu daga ciki bai fita ba, wani abu wanda ba daga Allah ba bai karu a ciki ba. Wannan shine littafin da Allah ya saka Annabi Muhammadu. Nan da kaga ina kawo maka waɗancan ƙoƙarin da nake nuna maka, hadisai ne suka tabbatar da shi littafin da ya zo daga Allah an samu wasu abubuwa daga cikin ɓata. Da haka in batun ina zuwa mana malam.
A'a, ba da kai nake ba, daga hannu kawai ne.
To ɗauke to. Ashe kenan in batun littafin da Allah ya saukar, Allah ba ya gaya mana a cikin izu na 34, izu rubama, cikin sura ta 15, suratul Hijiri, aya ta 9, inna nahnu nazzalna dhikra.
Wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alqur'ani kuma mu za mu tsare shi. Ba na shakka akan Allah ya tsare littafin nan. Wani abu daga ciki bai fita ba, na yarda da wannan. Wani abu daga waje bai shiga ciki ba, wannan na yarda. Kawo waɗancan hadisan, ƙoƙari nake nuna muku littattafan kun za a bi su, su ne suka tabbatar da Ƙur'anin nan ba shi ne littafin da Allah ya saka annabi Muhammadu, domin akwai abubuwan da ke daga ciki wannan yanzu ba su. Wato ni ban yadda da hadisan ba ne gaba ɗaya. Da haka ni a gurina ba wata sura da aka karanta zamanin annabi wata ba ta cikin nan. Kenan ni a gurina hadisan ba gaskiya ba ne. Ka ina zuwa, bari ma zai fahimce ni. Da haka batun cewar in har na kawo wannan hadisan kenan ma na yadda ya atihil batil min kulli makanin, ba haka nake nufi ba. Ni ina nuna cewa tun da la ya atihil batil, wani abu daga waje ba zai shiga ba, ko ta gaba ko ta baya, babu ziyada, ba nukusani, ba taharifi akan wannan littafin. Yadda muke karanta shi innan, wato haka ike.
Eh, yanzu mun gamsu.
To in dai ko haka ne, hadisai nan da suka ci ga wasu surori sun bata, su ne ababen kalubalanta a wurina. Wato mutukar da inna nahnu nazzalna dhikra, mutukar da la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, to hadisan can ka fa ayoyin nan sun rusa hadisan can. Samun hadisan can a cikin littattafan ku shike tabbatar da kenan da inna nahnu nazzalna dhikra da la yatihi al-batil, wato kenan ba sa aiki.
Eh, to na ji.
Ka fuskanci ni, malam?
Eh, na fahimta.
Yawwa.
Amma tambaya ta ya amsa ne da ya yi mata wannan ne, ya yi mata sharha da yawa.
Ba sharha ba ce. A yanzu ni ban ce komai akan tambayar ka ba.
A tambaya ta ce wannan Alqur'ani, ai na ɗauko wannan nace Alqur'ani ne na Hafsu ko?
Ba ni ba wannan tambayar na ansa ba. Ni maganar da nake, malam ne ƙoƙari, ina kuri malam ya yi wata fahimta wacce na ƙoƙarin nuna masa ba haka din ba ne, ko malam? Kuma ka fahimce ni yanzu?
Eh.
Wato abin da nake cewa
A na fahimci abin da kake faɗa, ba sai ka maimaita.
To alhamdulillah.
Na fahimci kana da awan cewa idan muka kalli waɗannan dalilai za mu ga hadisai su suka nuna cewa Ƙur'ani ya ce Yau ba wannan shine abin da nake To ni abin da nake nuna maka shine a abin nan isnadin mu da muke nuna a hadisi ko kuma dalilan da muke nuna a tabbatar da hukunci shine hadisai ko kuma ayoyi sun nuna mana haka zai iya faruwa.
An yi tahrifin sa. Haka. Madalla.
Tun da ka nuna wannan Ƙur'ani sai ka tabbatar da shi, to yanzu ba wai mu ɓata lokaci akan wani abu ba. Mu tun da ka nuna wani abu bai shiga ba a aƙidarka, yanzu bayanin ka, to yanzu abin da mu muke buƙata shine kawai ka gaya mana a tsakanin wannan siga, wannan siga da wancan siga, kawai wanne ne ingantacciya, kawai sai mu tsallake wannan. In kana buƙata wani sharhi na waɗancan hadisai, mu kuma sai a neme su daga baya a wajen mu.
Wato da abin yake, malam, kana ji?
A'a.
Na fahimce ka fa.
Ai ito mu tsallake wannan.
Ba za a tsallake ba.
Sai mu abin nan ɗin.
Ba za a tsallake ba. Malamin nan ya tambaya, a tambayarsa nake tofa allura ta tono garma.
A'a.
Ya ka ji malam.
Malam, mun
Da kana magana ban yi magana ba, shi ne.
Kai haƙuri, ka gane?
A kuma za ku yi haƙuri.
Ni na fahimci abin da kake nuna, in aka ginu akan maganan hadisin Muslim ga abin da yake nuna, eh, wannan ba matsala.
Matsala ne.
A'a, eh, a wajen mu ba matsala ba ne, amma a wurinka kana ganin matsala ce saboda ya taba alfirman Qur'ani.
Har yanzu.
To abin da muke buƙata shine wannan, mu ba wannan shine matsala ne ba, mu muna da hujja a wannan wurin, amma abin da muke buƙata shine Qur'anin da ka dogara da shi shi kadai shine za ka gaya mana ga ta inda ka samu shi, kawai abin da muke buƙata. Sai mu tsallake wannan aya, sai mu tafi, sai mu tsallake wannan matsalar, sai mu tafi wani, shine kawai abin da muke buƙata.
Ina malam, na fuskance ka. Wato abin da nake cewa har yanzu ni, wato idan muna tattaunawa malam, yadda ba zan maka kangi in takure ka in ce sai abin da nake so za ka bi ba, kana ji na malam? To haka zalika kai ma ba za ka takure ni ka ce sai abin da kake so zan yi ba. A nan da maganar da nake ta fita daga kan ainihin tambayar da malamin nan yayi, sai a ga hankali na in dawo. Amma magana ce ta ingancin Alƙur'ani, Hafsu da Warshu da yayi wannan zancen, sai nake nuna masa to aikan a zo Hafsu da Warshu, da Hafsu da Warshu in ka haɗa su, matuƙar za a bi hadisan ku, to ba ma su ne a wanda annabi ya karɓa da gurin Allah ba. Ke ina zuwa mana, ya kuri malam. Kenan muna da buƙatar tantance Sai ma mun gamsu tukun Hafsu da Warshu a hadisance su ne suka zo daga Allah, sannan sai mu zo ƙoƙarin da Hafsu da Warshu wanne ne. Amma ga hadisai na nuna mun Qur'anin ya fi izu 60, kuma sannan ka ce wai ina zuwa mana malam.
Ba mana. Ai yanzu ni magana.
Wata malam Zakariya yana kyau ka zai haƙuri, ina zuwa kai malam.
A, ya kamata ka
Ba fito da maganar ne, ni ga an fahimce ni ba.
Na ma mun fahimce ka sarai.
Da Warshu da Hafsu waɗannan guda biyu
Da ma sauransu, ai duk ka faɗi su.
Wanne ne?
Tambayar da aka maki.
Tambayar da kai mun kenan. Sai nake ƙoƙarin nuna maka tunda kai kana da hanyar da suka zo maka a hadisance.
Ba matsala.
Sai ni ba matsala, sai nake nuna maka to su ɗin yanzu da muke da matsala ni da kai a kansu ya aka yi? To in ka tattara su gaba ɗaya ka sa a jaka ka zuge, ni da nake bin Qur'ani ban da matsala a kansu, kai da kake bin hadisi ga wani haɗari da baka hango ba.
Na hango Magana.
Ya mana. Yanzu sai na fito da shi, kaga kenan kana ji malam, wato duk wace wace fahim kun dawo kan wannan hadisan malam.
Na gane, saurara ka ji.
Ina zuwa.
Ai
Saurara ka.
Wato malam, ba za a wuce ba sai an warware matsalar izin can da suka Yawa.
Bari warware su. Warware su. Ku yi haƙuri. Ai bayanin da muka yi shine cewa manan saf Ayati aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha.
Yawa, fassara ta in gane.
Ko?
Eh.
Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Haka yake.
Ko? Allah ta'ala yana cewa manan saf ba za mu taɓa soke min ayatin ko da wace irin aya. Dan malamai na abin nan suna nuna cewa idan aka samu nafiyu a annakira fi siyaqin nafi Ko mun samu ma nan sa min yana daga cikin huruf da malamai suke nuna cewa suna nuna wani a tauke sana a shai nakira, da haka wannan yana gami kowace irin aya.
ta ummu.
Da
Ba a shai ba ne, shay'in ne.
Ba na kira ba.
Yake a ai ma'arifa da ka sami shi.
A shi ne nace shai.
Eh, yawa yawa.
Ba wai na ƙarisa shi ba. Min shay'in. Ko ma nan sak min ayatin aw min ayatin Aw nunsiha, ko mu mantar da ita, na'ati bi khairin minha, sai mun zo da wata wanda ta fi ta, ko aw mithliha, ko irin.
aw nunsiha.
Sai Allah ta'ala ya ce ba ku sani ba ne Allah ya akan kowa zai iya yi haka. Wannan mun samu magana akan idan muka samu dalili an ce a wuri kaza a da akwai sura, akwai aya an manta ta, kamar yadda Sayyidina Umar ya yi, to za mu iya ginawa akan wannan min ayatin aw nunsiha na ta. Sannan idan muka samu sura, Allah ta'ala mai cewa sannu ƙuri'uka, kai manzon Allah da kanka za mu karantar da kai, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, illa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Ma menene ma sila ismul mawsul ne wanda ke ismul mawsul a ka'ida ya da haka yakan game sura ko aya. Da haka a nan da aya da sura wanda hadisi ya yi isara a kansa duka sun ginu a kan wannan ka'ida na kai ka yadda da ni na yadda da ita a ɓangaren ka, wallahu ta'ala alam. Shine abin da yake tabbatar maka da hadisin Muslim da yake kake kawa da ma hadisin da ka kawo mana muna da sani da wannan. Amma mu abin da muke faɗa shine tunda Allah ya ka kawo dalilai, Qur'ani yanda yake haka.
Ai ka gama yanzu. A'a.
Yanzu abin da muke
A'a, ba abin da kake buƙata za ka dawo da mu bayani. Yanzu na gane, yanzu ni ma zan faɗi abin da na gane akan aya. Ita ma nan sarki. Ai ita kai bayani, yanzu saura ni ma.
Rufewa zan yi, rufewa zan yi. To tunda mun gane wannan hadisin da kake kawo mana ga matakin su, sannan kuma wannan da yake la ya'tihi batil min bayni yadayhi, to shikenan sai a gaya mana ga yanda ya tabbata ya zamo kuma la ya'tihi batil.
Alhamdulillah. Malam ya ce kan ce malam Zakariya Usman. Wato wannan dalilin ba zai zama shine zai gamsar da waɗancan hadisan ba ce. Don kana dage a gurin nan akwai matsala ce wacce har yanzu ba su fito ba.
Malam.
Iya haƙuri malam.
Haƙuri, fassara ne yadda na fassara, sai ka fassara, sai a auna.
Zan yi.
Sai mu auna.
Da kana magana ba ne ba zan yi. Na zo Zakariya. Ayar malam ne ya kawo ta a Bakara aya 106. Ma nansakh min ayatin, ba mu shafe ko soki min ayatin daga wata aya ba, Aw nunsiha, ko mu sa a mantar da ita, ko mu mantar da ita, kamar yadda ce sanu gudu ka fala ta zaɗin nan, ba za mu mantar da kai ba. To in dai an samu haka har Allah ya shafe aya ko ya mantar da ita, to na ati bi khairin, za mu zo da wacce tafi ta, aw misli, ko kwatankwacin ta. Kaga jawabin na sharaɗin shafe aya ko a mantar da ita, sai an samu ɗayan biyu, ko dai a kawo wacce tafi ta ko a kawo irin ta. Sayyidina Abu Musa, wancan hadisin da na kawo, wannan surar da ya ce ya manta da ita amma ya iya tuna wata aya, wato bai kawo wata sura wacce tafi waccan ɗin ba ko irinta. Don ka gane ba zancen ba nasku aka yi abun ba kwata-kwata. Idan kun nasku ne kai ka kawo ayar, shar'in nasku dole sai an zo da khairin min ha'auni da wannan sura wacce ta fi ƙarfin izu 2 a yawa da tsanani, ta fi bara'a, ba a kawo misliha ba, ba a kuma kawo khairun minha ba. In ka duba har sharhin da yayi, wato ba za ka ga misliha ba.
Eh, malam.
Ina zuwa, malam.
Eh, zan maka ishara zuwa ga wani abu ne a cikin ayan.
Kana katse ni, malam.
A ba.
In kana yi bana ko ba daidai da faɗa ba, ka ƙyale ni. Tun daga man kana yi bana katse ka ayyuka, malam. Yana da kyau sai ka sa in manta wata ila, tunda ni ma almajiri ne bana.
Ni na kawo tambaya ko ina magana ma.
Ina Ai tambayar da kawo na ga ma allura ce ta zuwa gari.
To ai da ya kamar ni wannan ne ma.
Saboda haka wato mu kula da wannan da kyau. Ta bata kuma da ta bata, inda shafe ta aka yi din kamar da malam yake tunani, to sai na Abu Musa ba zai tuna wata aya a ciki ba. Aw siya inda mantar da ita aka yi, sai na Abu Musa ba zai iya tuna wannan ayar ba. Yace amma ghaira anni, sai dai ni din hafiztu minha, daga cikin surar ga ayar da na riƙe ta. Ashe ba mantar da ita aka yi ba, don ya riƙe ayar, ya ce har ma ya karanta musu, ya ce law anna libna adama wadiyayn min malin labtaga wadiyan salisa wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab wallahu yatubu ala man taba. Bari in ƙarasa maka hadisin ma. Sai ce summa, kuma sannan ma, inna kunna naqra'u suratan, ya ce bayan wannan ma mu mun kasance muna karanta wata sura kuma, kunna mun zama to nushabbihuha, muna kamanta ta bi ihdal musabbihat, da ɗaya daga cikin yusabbihu yusabbihu ɗin nan, sabbaha sabbaha da muke da su a Qur'ani. Akwai suratul Hashri, sabbaha ce, sura ta 59. Akwai suratul Saffi, sura 61, sabbaha ce. Sura ta 62 yusabbihu ce. Sura ta 64 yusabbihu ce. Sai ce wato sannan suratul Hadidi, sura 57, ita ma sabbaha ce. Yace mun kasance muna kamanta ɗaya, muna kamanta ita wannan sura ta biyu ta kai ɗaya daga cikin musabbihat. Yace ita ma na manta ita. Ita ma dan ka gane ba nun sai ko nan sak min ayatin ba, sai ce ghairu anni, sai dai amma ita ma ni din hafiztu minha, na kiyaye daga cikin ta. Ya riƙe wata aya, ita ma ya karanta ta. Yace ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, aya ta ɗaya. Ya kuma ƙara karanta wata aya, ya ce a cikin wannan sura take. Yace abin nan, ya za amanu lima taquluna ma la taf'alun, aya ta biyu, ita ma ya kawo shakku a aya ta biyu ma. Ka gane ko? Yake karanta batun saba ma iyaye ne ko menene ne? Ka san da ke ni ba Qur'ani ba ne, ban haddace gurin ba. Ka gane ko? Kaga wannan me yake nunawa? Bayan ga wancan wacce ta fi bara a yawa, ga wata ta fi kuma sabbaha sabbaha ne, ana kamanta ta da ɗaya daga cikin musabbihat, kuma ita ma ya riƙe ayoyi daga ciki ya karanto. It means ba shafe ta aka completely ba da ƙwaƙwalwarsa, ba mantar da shi aka yi ba. Kuma in aka ce shafe ta aka ko mantar da ita aka yi fa, sai ka gaya mana ina kai minha ko misliha.
Inda ya tuna.
Akram kallah.
Don haka wato mutukar za a bi hadisai, hadisai ne suka kuma tabbatar da inna na hauna zana zikira wa inna lahu lahafizun ba ta aiki.
La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi ba ta aiki, tunda an samu taharifin Qur'ani, ya samu canje-canje. Sannan ita ayar gaba ɗaya ma ba zancen Qur'ani take ba. Ma nan sak min ayatin, ba mu shafe daga wata aya. Aya malam ya sani, in aka ce aya ba tana nufin, ba kalma ce mai nufin abu ɗaya kawai ba. Akwai inda za ina
Tambaya na A tambaya zan yi.
Ya gama. Bari ya gama.
Ka bari mun tace ya haƙuri, ana gama wala. Kalma ɗaya.
Da ka tambaye shi gaya maka ma'anar sa na ma'anar sa. Ni fahimtar sa na.
Ka faɗi fahimtar ka, shine zan faɗi na kalma ɗaya. Malam ya sani, ana iya samun kalma ɗaya ta ɗauki ma'ana biyu ko sama da haka. Itinabi da jinasi, malaman balaga, an ya tawafaqa lafzani wa yakhtalifa fil ma'ana. Aya mu'jiza aya ce kiliyali. Allah ya faɗa zamanin Annabi Salihu. Annabi Salihu ya ce da su: "Hazihi naqatullahi lakum aya." Wannan taguwa ce ta Allah a gare ku, aya, aya ce. Kuma ba rubutacciya ce haka ake tilawar naƙa ba. Sandar Annabi Musa da ya aya ce, hannunsa ya fitar yana haske, ayatan ukura, aya ce. An ake Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna fi tis'i ayatin ila Fir'aun, da ayoyi guda 9. To sai Allah ya ce ma nan sak min ayatin ba.